نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 225 na karatun na Autar na Imamu Shaukani rahmatullahi alai. Yau 25 ga watan 5, watan Jimada Ula, ma shekarar hijja ta 44 bayan 400 da 1000, yau 9 ga watan 12 watan Disamba shekara 2023. Har yanzu muna cikin babin da yake magana akan babul witr, babin da yake magana akan witri da raka'a ɗaya, da raka'a uku, raka'a biyar, raka'a bakwai, raka'a tara, bi salamin wahidin, da sallama guda ɗaya. Sannan kuma da bayani game da wa'anda, wato ko bayani game da sallolin da za su gabace shi, kamar nafilfili, kamar su shafa'i da makamantansu. Yau za mu ɗauki hadisin Ummu Salama, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Ƙala, take cewa kana Rasulullah sallam yutiru bi sab'in wa bi khamsin. Sallam ya kasance na yin wato wutiri da raka'a bakwai da kuma raka'a biyar, la yafsilu bainahunna bi salamin wala kalam, baya rarrabe tsakanin wa'annan salloli guda bakwai ko kuma guda biyar ɗin da yake yi da sallama ko da magana. Wato yana haɗe su dunkule guda, ya raka'a ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, ya dire, babu sallama tsakaninsu, ba magana. Ko kuma ya yi bi hamsin da biyar, ya yi ta ɗaya, ta biyu, ya ta uku, ta huɗu, ta biyar, sannan ya sallama. Wannan hadisi rawahu Ahmad. Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, mujalladin 6, shafi na 290. Imam Nasa'i a cikin Sunan, hadisi mai lamba 714. Ibn Majah a cikin Sunan, hadisi mai lamba 1192. Sannan ya zo a cikin Musnad na Abu Ya'la, kuma ya zo har ila yau a cikin Sharh Ma'an al-Athar na Imam Tahawi da Musannaf na Abdurrazzaq, sai da Mu'jam al-Kabir na Imam Tabarani. Duk wa'annan alama cewa hadisin yana da asali kuma ya inganta. Sai malam ya kawo hadisi na biyu, hadisi na Aisha, Allah ya ƙara da a gare ta. Qala, take cewa kana Rasul sallam yusalli min al-layli 13 raka'atan yutiru min dhalika bi khamsin. Sallam ya kasance, kana ya kasance, yusalli min al-layl, wato yana sallah daga cikin dare, 13 raka'a, raka'o'i guda 13, yutiru min dhalika bi khamsin, sannan sai ya wutiri da raka'a biyar daga ciki. Wala yajlisu fi shay'in minhunna, wato sai ya haɗo biyar ɗin, wato cokali guda, ya dunkule su, baya zama a cikinsu, illa fi akhirihinna, sai a ƙarshe. Wato kamar raka'a, wato a ce sallar isha, Allah ga misali, babu zaman tahiya na farko da ake yi kuma babu na ƙarshe. Idan ya guda hudun sai taso ya ƙaro ɗaya, wato duka ɗaya kenan, wato raka'a biyar. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa, haka Imam Bukhari da Imam Muslim. Imam Shaukani ya ce al-hadith al-awwal, hadisi na farko na Ummi Salama, ya ce Imam Nasa'i ya rawaito shi da Ibn Majah min riwayat al-Hakam an Miqsam an Ummi Salama. Duk da cewa malamai sun magana akan riwayar wato Hakam daga Miqsam, akan cewa wato Hakam bai ga Miqsam ba, wato bai ji riwaya daga wajensa ba, kamar yadda aka rawaito cewa Shu'ba yake cewa lam yasma al-Hakam min Miqsam illa khamsata ahadith. Imam Shu'ba yake cewa lallai al-Hakam bai ji hadisai daga wajen Miqsam ba sai dai hadisai guda biyar. Daga cikin su ya kawo, kamar yadda Yahya al-Qattani ya lissafa su, shine hadisin witr, kaga wannan hadisin kenan, sannan ko da hadisin kunuti wanda mun karanta shi, da hadisin azmatut talaq, da kuma jaza'u man qutila minan na'am, da kuma ar-rajul ya'ti imra'atahu wa hiya ha'id. To tunda malai ya ce hadisul witr, kaga wannan hadisin da ke magana akan witri, to hadisin la ghubara alaihi, ba shi da matsala insha Allah. Shi kuma Miqsam daga Ummi Salma, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ruya fil itari bi sab'in wa bi khamsin ahadith. Malai ya ce arwato hadisai da dama wanda suke tabbata sallam yayi sallar witri raka'a bakwai da kuma raka'a biyar, wanda mun karanta su wancan sati da kuma satin da ke kafin wanda muka ɗauka.
Duk da haka malam ya ba da misali, ya ce minha, daga cikin hadisin na Aisha a wajen Muhammad bin Nasr da lafazin autar bi khamsin wa autar bi sab'in. Sallam yayi wutiri da raka'a biyar kuma yayi wutiri da raka'a bakwai. Wannan duk yana nuna mana cewa al'amru fi si'a, wato al'amarin abu ɗaya ke akwai faɗi. Karka uzura wa kanka dole sai uku kullum. Da mutum zai iya yin biyar, zai iya yin bakwai, idan kuma yana da ƙarfi zai iya ƙarawa ya je tara. Na Allah ka ba mu ƙarfin ibada. Sannan an rawaito daga Ibn Abbas a wajen Imamu Abi Dawud da lafazin thumma salla sab'an aw khamsan aw tarbihinna lam yusallim illa fi akhirihinna. Sallam yayi sallah wato ta wutiri da raka'a bakwai ko kuma raka'a biyar. Wannan au wani suka ce lishak aw tarbihinna da su mai da su wutiri, wato sallam yana raka'o'insa sallallahu alaihi wasallam, in ya zo ƙarshe sai wutiri da wa'annan guda bakwai din, kuma sannan ko da guda biyar, sannan bai sallama ba a cikinsu sai a ƙarshe. Sannan akwai hadisin Abi Ayyub al-Ansari a wajen Imam Nasa'i da lafazin al-witru haqq. Wannan hadisi mun ɗauki makamancinsa da irinsa, al-witru haqq, wato wutiri gaskiya ne. Wasu malamai suka ce al-haqq ma'ana al-thabit bila shakk, wato lallai tabbatacce ne, wutiri tabbatacce ne, babu shakka a cikinsa. Wasu malamai suka ce alwitr bi ma'ana ko alhaq bi ma'ana wajib, wato wajibi ne. Wasu suka ce bi ma'ana jadirun bi, wato yana da muhimmanci ga kula da wutiri. Amma sai ce faman sha'a autar bi sab'in, an ba da takhyir. To wannan takhyir din shi ya rage ƙarfin wutirin da malamai suke faɗa, inda ba dan ba wutiri sai ya zama wajibi. To amma tunda aka rarraba kashe-kashensa sai rage masa ƙarfi ya koma sunna mu'akkada. Faman sha'a fa autar bi sab'in, wanda ya ga dama ya wutiri da raka'a bakwai. Wa man sha'a autar bi khamsin, wanda ya ga dama ya wutiri da raka'a biyar. Sannan hadisi wanda ya zo daga Maimuna, Allah ƙara yadda a gare ta, a wajen Imam Nasa'i da lafazin la yasluhu ya'ni alwitr illa bi tis'in aw khamsin, wato witri baya tabbatuwa ko baya zama ingantacce sai dai idan an yi shi da raka'a tara ko kuma raka'a biyar. Wato wannan yana nufin cewa uku ana so ka haura, ba dole ba ne sai ka yi ukun nan, kamar da makaranta a wancan lokaci, kamar wato uku akwai ƙarancin nishadi na ibada, ana so mutum ya haura ukun nan, balantana ɗaya. Mutumin da zai yi wutiri guda ɗaya mai kasala ne. Lokacin da malamai suke ce ya halatta mutum ya yi raka ɗaya ta wutiri, shi lokacin da mutum ina tsoron kada alfijir ya keto. Muddin kana tsoron kada alfijir ya keto, to za ka iya raka'a ɗaya. Amma in ba haka ba, lallai mutum ya kula da sallarsa, ya yi su cikakku, raka'a biyar ko raka'a bakwai ko raka'a tara ko zuwa 11 da za mu karanta. Hadisin Abi Huraira a wajen Imamu Daru Qutni, kamar da malam ya ambace shi, hadisi mai lamba 32 da kuma hadisi mai lamba 929, ya ce wa fil itari bi khamsin wa sab'in ahadithun kathiratun qad taqaddama ba'daha wa sayati ba'daha. Yace har ila yau dai hadisan da suke magana akan zaka iya wuce da raka'a biyar da raka'a bakwai, hadisai da dama sun zo, wani sun gabata, wasu kuma za su zo nan gaba. قال الترمذي، الترمذي ke cewa wa qad ruya annabi sallam al-witr bi 13 wa 11 wa 9 wa 7 wa 5 wa 3 wa 1. Wannan hadisi na Imam Tirmidhi, in kana son duba shi ka duba mujallal nabi shafi na 320. A rawaito ga bayan sallam yayi wuturi da raka'a 13, da raka'a 11, da raka'a 9, da raka'a 7, da raka'a 5, da raka'a 3, da raka'a 1. Wa akhraja Abu Dawud wa An-Nasa'i an Ibn Abbas bi lafz thumma awtara bi khamsin lam yajlis bainahun. Wannan hadisin na Abi Dawud da Imam Nasa'i daga Ibn Abbas, sallam yayi wuturi da raka'a biyar sannan bai zauna tsakaninsu ba, wato da raka'a biyu bai zaman tahiya ba sai ya miƙe, da ya ta huɗu bai zauna ba sai miƙe, sai a ta ƙarshe, kamar yadda muka ambata wancan lokaci. Malam cewa akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito shi da lafazin thumma salla khamsa raka'atin, thumma salla khamsa raka'atin, sallam ya salla wato raka'a biyar. Imam Tirmidhi ya sake rawaitowa wa hasanahu, ya inganta shi ko kyautata shi, wa qala, ya ce hadisun hasan. Haka Imam Nasa'i ya rawaito daga Ummu Salama annahu sallam autara bi sab'in, sallam ya wutiri da raka'a bakwai. Wa sayati an Aisha, za mu karanta insha Allah hadisin na Aisha makamancin wannan.
Akwai hadisin Abi Umama inda Ahmad wa Tabarani nahwahu bi isnadin sahih. Wannan duk amfanin irin wannan, wato a kawo maka hadisai ba hadisi ɗaya ba. Yasa hadari ne malami ya riƙe hadisi ɗaya yana jinjina shi, yana girman kai da shi. So ake kai ƙoƙari ka tattaro duk hadisan, saboda wani hadisin ya zo da lafazin ƙari da lafazin da baya cikin ɗaya, shine zaka gane fiqhul hadith, zaka gane hadisin me yake magana akai, shin ma hukuncin na wajibci na ko ba wajibci ba, shin sunniya ce ta ɗaukaka, wato akwai an ƙarfafa ta, ta kai suna ce mu'akkada ko ba haka ba. Amma sai ga mutum ya riƙe hadisi ɗaya ya hukunci, ya yi mutane bulala da shi, ya ɗauka abin haka yake. Allah ka shirye mu. Malam ya ce akwai hadisin Ibn Abbas wanda ya zo daga wajen Muhammad bin Nasr, wanda ya zo a cikin Muktasar Qiyamul Layl, Kitab al-Witr, shafi na 289, da makamancin hadisin da ya ambata. Wal ahadithul mazkuratu ijmalan fil babi tadullu ala mashru'iyyati al-itar bi khams raka'atin aw bi sab'in, wa hiya taruddu ala man qala bi ta'ayyin al-thalath, wa qad taqaddama dhikruhu. Mala ya ce wannan hadisi da aka ambata ko hadisan gabaki ɗaya da suka haɗu suke magana akan raka'a biyar ko kuma raka'a bakwai na madawatiri, ya ce suna amsa ne ga mutumin da yake cewa lallai wutirin da ake so kai sune raka'a uku. Akwai jama'un da suka ɗauka cewa wutiri da raka'a uku shine wajibi, wannan ko ba shi ba ne. Ga sha sai da dama mun ƙirga sun kai wajen 15 ko 20. Annabi sallam yayi wutiri da raka'a biyar, yayi wutiri da raka'a bakwai sallallahu alaihi wasallam. Wanda wajen sahabbai da dama, ba sahabi ɗaya ba, Maimuna da Ummu Salama da Nana Aisha da Abu Huraira da makamantansu da Ibn Abbas duk sun rawaito. To haka alama cewa al'amarin sahabbai sun gaishe da yana sallam ba kawai a uku yake tsayawa. Wannan shine ƙarshen hadisin da muka ɗauka a yau. Sai hadisi na gaba shine hadisin Sa'ad ibn Hisham, Allah ya ƙara da a gare shi, annahu qala, ya ce qala li Aisha, ya ga Nana Aisha, an bi'ini an wutra su sallam, wato ki bani labari game da wutrin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai tace kunna nu'iddu lahu siwaka, wato mun kasance muna gyara masa asuwakinsa sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya nuna mana cewa lallai mace ya da kyau, ba wajibi ba ne, amma daga cikin hidima da za ta samu lada a ciki, ta kyautata wa mijinta, ta gyara duk al'amuran da yake hulɗa da su. Ya hada da asuwakinsa, ya hulɗa da asuwaki, in baya hulɗa da asuwaki yana amfani da zamani, a kula masa da su, kada a sa inda tsaka ta dinga bi tana lallashewa ko gizo-gizo ko kuma irin wato abubuwan nan ƙanana insects suna lashewa, shi ma yana lashewa, haka ba kula masa da shi ba. Takalmansa, jakarsa ta aiki, tufafinsa, kayan cikinsa, kayan da yake sawa, makwancinsa, inda yake sallah, duk ta kula akushinsa. Bai kamata ba mai gida ya zo akushin da ake zuba masa abinci an zuba, an ɗauka an kai wa baki ko an zuba yara. Ina abinci, ina faranti mai gida? Ai an zuba yara abinci a ciki. To mai gida a kula masa da abinsa, gyara, kula masa da plates ɗinsa da kayan abincinsa. Babu laifi idan ya kasance babu a bisa lalura wani ya zo aka bashi, amma ya kasance mai gida an kula da nasa. Ko takalmin mai gida na kewa ban ɗaki, yana dawowa ya tarar da an ba baki aro, baki sun sa takalmin mai gida sun shiga ci. To lallai mata kuma su dinga kula da hakkin mai gida, abu ne na kyautatawa, ihsani ne da kyautatawa, kuma su samu lada a cikinsa. To kaji na Aisha tana kula da aswakin ma'aikin sallam, wa tahuruhu, da ruwan da yake alwala ko ruwan da zai wanka da shi. Fa yab'athuhu Allah ta'ala mata sha'a, wato sai Allah ta'ala ya tada ma'aikin sallam bacin ya bacci, wato sallam idan zai bacci sai baccin sa, lokacin da Allah ya ga dama sai Allah ya tada shi daga bacci. An yab'athuhu min al-layl, a lokacin da Allah ya ga tashi cikin daren nan ya tashi. In ya tashi me yake yi? Fa ya tasawwaku, sai aswaki. To ya mata gida, muddin mai gida in tashi asuwaki yake kula da asuwakinsa. Yanzu lokacin sanyi ne, mai gida na buƙatar ruwan ɗumi a bashi, duk da cewa ruwan sanyi ya fi lada, ya fi lada, amma akwai wani mai gida da in ya taɓa ruwan sanyi sai mura ta kama shi. To ki kula da halinsa, ki kula da yanayinsa, a dafa masa ruwan nan, idan a flask za a sa ko irin kular da yake irin food flask wanda yake riƙe abubuwa, yake riƙe zafi, ya sunansa? Ya magidanta? Irin dai abin da za a sa masa shi yana riƙe ruwan, zai riƙe zafi, ko irin na zamani Yana overheating ko irin hita ce, in ka sa, in ka kunna shi, in yayi sanyi sai sake kunna kansa. In ya kace zai ja maka mita kuɗin wuta ne kawai. Amma dai ta kula da irin wannan, ta aje masa shi yadda in ya tashi zai alwala da ruwan ɗumi. Da wuya aka ga mai gida mata ta aje masa buta mai ruwan ɗumi da asuba, sai ya mata addu'a, sai ya mata addu'a, in ma ya gaya mata, in ma ya faɗa a ransa. Kaga ta samu daraja, ta samu alkhairi. Saboda haka sallam in ya tashi sai asuwakinsa, wa ya tawadda, ya alwala, wa yusalli, sai ya salla tis'a raka'atin. Wannan cikin dare kenan, ya raka'a tara sallam. La yajlisu fiha illa fi thamina, baya zama a ciki sai in ya zo ta takwas, tunda tara yake yi, to in zo ta takwas sai ya zauna. In ya zauna a me? A tahiya kenan. Fa yadhkurullaha ta'ala, sai ambaci Allah, wa yahmaduhu, ya gode masa, wa yad'uhu, ya kira shi, ya roƙe shi, sallallahu alaihi wasallam. Thumma yanhadu. Yasa malamai suke cewa daga cikin guraren da ake amsa addu'a tahiyya, daga gurin da ake amsa addu'a a cikin sallah tahiyya, bacin sujuda da kuma tsakanin sujuda guda biyu, to tahiyya guri ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Zaka iya da kowane yare, muddin in kai tahiyya ta shari'a da larabci, kai salatin annabi da larabci, to nan in ya kasance ba inda zaka motsa, a nan ka tsaya, to mutum zai iya kawo addu'arsa da Hausa ko da yaren da yake ji. Thumma yanhadu sallam, in ya gama wannan addu'ar a cikin zaman tahiyyar nan sai ya miƙe, wala yusallim, baya yin sallama. Thumma yaqumu, sai ya tashi, fa yusalli tasi'ata, sai kawo ta tara, kaga ƙarshen wuturi kenan. Thumma yaq'udu, sannan sai ya zauna, fa yadhkuru Allah ta'ala, ya ambaci Allah, kaga a zaman tahiyya kenan. Wa yahmaduhu wa yad'uhu, ya gode masa sannan ya roƙe shi. Thumma yusallim tasliman, sannan ya sallama sallama, yusmi'una, yana jiyar da mu. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, mata kunsa sana ji. Thumma yusalli raka'ataini ba'da ma yusallimu wa huwa qa'idun. Yana zaunan nan bacin ya tahiya baya miƙewa, sai ya raka'a guda biyu a zaune, sallallahu alaihi wasallam. Alama cewa ya halatta ka yi nafila a zaune, ko nan ba kasala bace, ba gajiya bace, dan a nuna mana cewa ya halatta. Za ka ga wasu mutanen India da Pakistan su nafila ma a masallaci a cikin jama'a ma suke sallarsa a zaune. Za a gansu alhazawa ne na India sun zo aikin haji, wani sa'in ana sallar magariba ko isha, lafiyar da za su yi ta a zaune. Kaga mazhaba Hanafiya kenan. To amma idan ka nuna musu cewa a tsaye din afdal, sai ku rigima da su, sai ku rigima da su. To da mazhabar sai mai ƙarfi a bisa wannan ra'ayi. Yace wa huwa qa'id, yana zaune. Fatilka 11 raka'a. Yace ya bunai, Nana Aisha kenan take cewa fatilka 11 raka'atan ya bunayya, wato raka'a 11 kenan, tunda an sallar tace yana raka'a tara sai yayi takwas, ba zai zauna ba sai ya zo ta takwas sai ya zauna, ya roki Allah ya gode masa, sannan ya miƙe kawo ɗaya, sannan ya zauna, sannan ya addu'a ya gode wa Allah, sannan ya sallama, sai kawo guda biyu. Tunda ya kawo tara, tara ga biyu nau kenan? 11. Sai kawo guda biyun nan a zaune. Ta ce falamma a sanna Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya manyanta, shekaru suka kawo masa, wa akhadhahu lahmu, wato sannan wato naman jikinsa ya karu, autar bi sab'in, sai ya dinga yin wuturi da raka'a nawa? Sab'in, bakwai maimakon tara. Wa sana fi raka'ataini mithla sana'ihi al-awwal. Rako'in nan guda biyu da zai yi wanda yake yin su a zaune, sai yake yin su kamar yadda yake a lokacin farko. Maimakon ya tara sai yake bakwai. To biyun da yake na ƙarshe yana zaune, sai sake kawo su suma yana zaune, sallallahu alaihi wasallam. Ta ce fatilka tis'un ya bunayya, kaga wannan tara kenan. Da ya yi 11, yanzu kuma ya koma tara. Ta ce wa kana nabiyullahi sallam idza salla salatan ahabba an yudawima alaiha. Take ba shi labari ƙari a bisa tambayar da an sallam ya kasance idan yayi wata sallah to yana so ya dimanta a kanta, ya dinga yawan yin ta, sallallahu alaihi wasallam. Kamar da muka karanta Ya kasance yana sallar bayan la'asar raka'a guda biyu ko guda huɗu, ko bacin ya hana a yi sallah bayan la'asar. Malamai suka ce salloli ne wanda ya kasance suna kansa bai ba, sai rama a lokacin. To kuma da yake rama sai ya cika bisa sallam, ko da ba a hana shi ba dai sai ci gaba yi sallam, saboda lokaci ne mai albarka kuma gare sa sallam. Sai malamai suka ce wannan khasu bi khususiya ce tasa, ba ta mu an hana mu a sallam. Idan ya hana mu abu, ko da shi ya aikata, to mu za mu ji maganarsa, ba za mu aikata yadda za mu ji malam zai bayani insha Allah. Wa kana idza ghalabahu nawmun aw waj'un an qiyam al-layli salla min an-nahari 12 raka'a. Masallan ya kasance idan wato bacci ya rinjaye shi, bai tashi ya kiyamul layli ba sallallahu alaihi wasallam. Sallam bacci na fin ƙarfin sa. Kada mutum ya ce shi kullun sai ya kiyamul layli kullun. Annabi sallallahu shi ma yana bacci, ya ce anamu wa arqud, ina bacci kuma ina tashi. To me ya kamata mutum ya yi? Usalli wa arqud, ya ce ina sallah kuma ina yin bacci na. To mutum yayi abin da zai iya. Haka kuma idan rashin lafiya ya tafi karfinsa a sallan game da kiyamul laili, sallah minan nahari 12, wato sai ya rama madadin su a maimakon su a lokacin yini, da safe zuwa tsakiyar rana, sai raka'a 12. Amma nan bata faɗa mana cewa sallolin walha ba ne. Kai ka ce wato kiyamul laili ne yake rama sallam, wato kiyamul laili kaman wajiba ce gare shi, mu kuma sunna ce gare mu. Tace wala a'lamu rasul sallam qara alqur'ana kullahu fi layla. Wannan hadisi ne mai falala, ta tattaro mana sunnoni kala kala na manzon sallam. Tace ban taba san sallam ba ya karanta qur'ani a dare ɗaya, ya karance shi gaba ki ɗaya. To akwai mutumin da ake cewa yana karanta qur'ani a dare ɗaya, har ana tunƙaho ana ganin abin arziki ne, har ma ana ganin shi ya kai wani matsayi. To wani matsayi ya kai? Matsayin da ya kai na annabi ko matsayin da ya fi na annabi? Ka san dai duk ibadarsa ba zai kai annabi sallallahu alaihi wasallam. To annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa, na Aisha take ba ta taba sana sallam ya karanta Qur'ani ga baki ɗansa ba a dare ɗaya. To tun nan sallam shi ya zaɓa wa kansa wannan, shi da ke kiyamul laili kafarsa take farfashewa, kuma shi aka ɗora kiyamul laili, amma duk da haka bai sauke Qur'ani ga baki ɗaya ba a cikin dare. To ina gani kar ka yi amfani da wayanka ka ce kai za ka yi abin sallam bai ba. Mafi alkhairin hanya ta tsira ka irin na maki sallallahu alaihi wasallam. Bai karance duka ba, kada karance duka.
Akwai wani yakan sai kuwa a witiri kawai.
Na'am.
Ba a witiri kawai sai soke Qur'ani ya witiri.
Akwai su a wutiri sai ya sauke Qur'ani. Akwai malamai, akwai mutum ma da aka gaya mun, ba zan faɗi sunansa ba, amma an faɗa mun sunansa. Allah ji kansa. An ce na saukewa a raka'a da. To wannan ba gwaninta ba ce. Gwaninta shine kai abin da annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan an tambaye ka me kai, ka ce ka na annabi, kuma annabi dan gatan Allah ne. Amma kai in kai abin da annabi sun bai baka ce waye yi, baka da wanda zaka kare kanka da shi. To kada mutum ya abin da zai kare kansa da shi. Ta ce wala qama laylatan hatta asbaha. Na sallan kuma bai taba tsayawar dare ga baki ɗaya ba, tun bayan sallar isha yana tsaye yana sallah har garin Allah ya waye. Wannan ma an samu wasu mutane sun yi daga cikin tabi'awa, an sallam dai bai ba. To haka idan mutum yana so ya sunna, to mafi alkhairin sunna sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko da wanda ya ce ai abin an bar shi a buɗe ne, kamar salatin annabi, kowa ya bisa kaifiyarsa. To amma ka sani idan ya kasance a rayuwar nan in zaka sayi abu kana duba garin da ya fi kyau, made in ina ne, ina aka yi wannan abun, a ce maka made in Germany, sai ce ka fi so. Made in kaza, sai ga made in Malaysia ba ka san sa, ka fi son na Germany ko na Ingila. In takalma ne ka fi son na Italiya, a kama takalmin ƙofar bai naka ne na garinka, ka taimaka musu suka ture shi gefe, ka fi son na Italiya. To ko sai an zo ibada ka ce baka in ta annabi ba, shi mai abin da ya zo da abin, shi da ya je ya gani, aka masa bushara, aka bashi abubuwan sa sallam, an faɗa masa labarin ladan sallan gaba ki ɗaya, shi karɓo ta, sannan ka ce baka nasa ba, naka yafi. To hakika wannan jahilci ne da kuma girman kai, Allah ya shirye su. Sannan ita ce wala sama shahran kamilan ghayr Ramadan. Sannan bai azumci wata ga baki ɗaya ba na azumi sai watan Ramadan. Za mu zo mu ji saɓanin malamai game da wannan da kuma ruwayarta na sallam ya kasance baya azumtar, bai taɓa azumtar Wani wata ba gabaki ɗaya ko nisfahu illa Sha'ban. A wata riwaya ta ce dukkaninsa ko kuma kaɗan daga ciki yake bari. Wannan hadisi malam ya ce rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i. Wa fi riwayati li Ahmad, wata riwayati Imam Ahmad da Imam Nasa'i da Abi Dawud nahwahu, makamantan wannan. Wa fiha, a ciki akwai falamma asanna, a lokacin da shekaru suka zo masa, wa akhadahu al-lahmu, jikinsa ya nama, naman sa ya nauyi na jiki, autar bi sab'in, sai ya dinga wuce da raka'a bakwai, wato bi sab'i raka'atin, lam yajlis, baya zama, illa fi sadisati was sabi'a. Sallam baya zama sai a raka'a ta shida da kuma raka'a ta bakwai. Wa lam yusallim illa fi sabi'ati, kuma baya sallama sai a raka'a ta bakwai. Wa fi riwayati Nasa'i, wata riwayat Imam Nasa'i qala, take cewa falamma asanna, lokacin Annabi sallam ya manyanta, shekaru suka zo masa, wa akhadha Allahu, jikinsa ya nauyi, salla sab'a raka'atin, ya dinga salla raka'a guda bakwai, la yaq'udu illa fi akhirihinna, baya zama sai a ƙarshe. To haka wannan hadisin na Imam Nasa'i da Imam Ahmad da Abi Dawud suna karfa hadisin da muka ɗauka, wanda shi ma Imam Ahmad da Muslim da Abu Dawud sun rawaito da Nasa'i. Sai Imam Shawkani ya ɗaura ya ce al-itaru bi tis'i marwiyun min tariqi jama'ati min as-sahabati ghayr Aisha. Yace kaga ruwayoyin da suka zo suka yi magana sallam yayi wuturi da raka'a tara, an rawaito su daga jama'u daga cikin sahabbai banda kawai na Aisha, da dama sun rawaito wannan ruwaya. Yace wal itaru bi sab'in qad taqaddama dhikru tarafi aw turuqi. Yace bayani kuma game da yin wuturi da raka'a bakwai an ambaci hanyoyinsa wanda suka inganta su ma la iskala ne. Sai malam ya daura game da bayanin ma'anar kalmomi wanda a kansu ta yi matsaya ko kuma gama gaba ki ɗaya. Ya ce ƙauluhu, faɗinsa, fa ya tasawwaku wa yatawadda, a sallam sai ya aswaki sannan ya alwala. Mana ce fi istihbabu siwaki inda alqiyam min an-nawm. Ce wannan nuna lalle mustahabi ne mutum in tashi daga bacci ya yi aswaki, ya yi aswaki. Sannan inda alwudu, akwai wani hadisin inda alwudu, wajen alwala mutum yayi aswakinsa. A sallam ya nuna mana cewa lallai addinin musulunci addini ne mai tsafta, kuma shine shugaban masu tsafta sallallahu alaihi wasallam. Wannan bayani malam ce ka duba Sharh Sahih Muslim na Imam An-Nawawi, jalla na 6, shafi na 27. Qawlu, faɗin sa, wa yusalli tis'a raka'atin, sallam yana sallah raka'a tara, ila akhiri, zuwa ƙarshen hadisin. Yace fihi mashru'iyatul itar bi tis'in raka'at. Yace wannan mana bayani cewa wato mashru'a ne kuma cewa mustahabi ne mutum yayi wutiri da raka'a tara muttasila, ɗaya na ban ɗaya, la yusallim illa fi akhiriha, bai sallama sai a ƙarshen su. Wa yaqudu fi thamina, idan ya zo raka'a takwas sai ya zauna, wa la yusallim, kada ya sallama sai ya miƙe sai kawo ta tara, sannan ya zauna ya tahiya ya addu'a. Qawlu, faɗin sa, thumma yusallim tasliman yusmi'una, sannan sai ya sallama sallama guda ɗaya, ko kuma sallama bi ma'ana sallama ta hakika, yusmi'una muna jinta, ko kuma yusallimu tasliman jahran. Duk wannan sifa ce ta bayanin irin sallamar da yake, imma taslimatan wahida, sallama guda ɗaya, ko sallama sallama ta hakika, wato qawiyatan muna ji. Mana ce fi istihbabul jahr bit taslim, wato lalle mustahabi ne mutum in zai sallama ya bayyana, kada mutum wato yayi sallama a cikin duhu duhu ba ka jin sallamarsa. Amma idan mutum ya sallama, kaga isti'za ne kenan, ka ba da izini ga mutum da zai maka magana ya maka magana cewa ka'idar da sallah. In ka da wata buƙata ma an san ka'idar, wannan babu laifi. To amma bata gaya mana cewa a raka'a farko yana kabbara ba, yana jidda mukabbararsa. To amma tunda an san ba zai yi sallah ba sai da kabbara, alama cewa la yarfa'u sautahu bit takbiri raf'an qawiyan, wato baya daga muryarsa da takbiri dagawa mai girma. To amma sallama sai ta bayyana mana yusmi'una na jiddan. Qawlu, faɗin sa, thumma yusalli raka'atin, sannan sai ya raka'a guda biyu, ba'da ma yusallim wa huwa qa'id, bacin yayi sallama alhali yana zaune, wato yayi wutiri raka'a ɗaya cikon tara, idan yayi raka'a tara kenan yadda muka ambata, ko kuma 13 ko kuma 11, amma sai karo guda biyu. Akhadha bi zahir al-hadith Imam al-Auza'i wa Imam Ahmad bin Hanbal fima hakahu al-Qadi Anhuma, wato Qadi Iyad kenan, cewa wanda suka ɗauki wannan zahirin wannan hadisi kan cewa sallam yana raka'a guda biyu wato a zaune bayan ya yi sallama. Imam al-Auza'i ya ɗauki wannan ra'ayi da Imam Ahmad, wa abaha raka'ataini ba'da al-witr jalisan, sai suka halatta cewa ya halatta idan mutum ya yi wutiri to sai ya kawo raka'a guda biyu a zaune. Suka ce wannan ya halatta. Me hujjar su? Zahirin hadisi. Mai hadisi ya ce summa yusalli raka'ataini ba'da ma yusallim wa huwa qa'id. To wannan nassi ne fi mahallin niza. Qala Ahmad, Ahmad yake cewa la af'aluhu wala amna min fi'li, ya ce ni dai bana aikatawa, sannan ba zan hana wani aikata ba. Me yasa ba zai aikata ba? Ya da hadisan da ya dogara da zuwa sallam yake cewa ij'alu akhir salatikum fil layli witran, ku sanya sallar ku ta ƙarshe a daita zama witri. To haka idan kasance mutum zai wutiri sannan ya kawo guda biyu, haka ya ƙara kenan akan wutiri. Sannan kuma ke cewa wala amna min fi'li, ba zan hana wani ba, zan sallam ya aikata. To haka wannan makhraj ne wanda ya halatta malami mai ba da fatawa ya kula da irin wannan hikimomi wajen ba da fatawa. Kala ya ce wa ke ba labari, wato shi Qadi Iyad, wa ankarahu Malik, Imam Malik ya inkari a bisa wannan raka'o'i guda biyu, in ma bai ga hadisin ba, ko kuma ya rinja da hadisin da yake hani akan wannan, ko kuma ya fassara wannan ake sallam khasun bihi, nasa ne kare na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi faɗa cikin sharh sai Muslim, mujallal ne 6 shafi na 21, kuma ya ambace a cikin Majmu' nasa sharh Muhazzab, mujallal 3 shafi na 511. Yace as-sawabu, abin da yake daidai game da wa'annan nafilfili guda biyu da ake sa a zaune, anna hatayn raka'atayn, cewa wannan raka'o'i guda biyu fa'alahu ma sallam ba'da al-witri, sallam ya aikata su bacin witri, jalisan yana zaune, li bayanil jawaz, dan ya nuna mana cewa ya halatta mutum idan ya wutiri ya kawo raka'o'i guda biyu munfasila anil witr, ya rabe su tsakaninsu da wutiri, ya yi su a zaune raka'a guda biyu, ya halatta. Amma walam yuwadhib ala dhalika, am sallam bai dimanta akan yin su ba ko da yaushe, bal fa'alahu marra aw marratin qalila, sai am sallam yayi su ne in ma sau ɗaya ko kuma sau ɗaya ɗai lokuta ɗan kalilan wanda bai cika yin su ba. Ya zo a cikin ruwayar Qais ibn Talq ibn Ali qala, ke cewa zarna Talq ibn Ali, ya kama mana ziyara fi yawmin min Ramadan, a wata rana a cikin azumi, ya kai yammaci a wajenmu har ya sha ruwa. Thumma qama bina al-laila, sai tashi tare da mu, ya wato ya mana sallar tarawih kenan, wa autara bina, har ya mana witri. Thumma hadara ila masjidi, sai gangara kuma tafi zuwa masallacin sa, unguwarsa kenan. Fa salla bi ashabi, mutanen suna jiran sa, ya je musu sallah a can. Hatta idza baqiya al-witr, har sai da ya kasance an zo wajen witri, qaddama rajulan, sai matsa baya, sai gabatar da wani. Fa qala, sai ce autir bi ashabik, malam da kai da na gabatar da kai, yi wutiri da mutanenka. Fa inni sami'tu sallam yaqulu, sallam yana cewa la witrani fi layla, ba a samun wutiri guda biyu a cikin dare. Wannan ruwaya ta zo wajen Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi. Tirmidhi yake cewa hadisun hasanun gharib. Ya zo ta hanyoyi da dama wanda hadisin insha Allah ba shi da matsala. Imam Al-Albani ya inganta shi, la witrani fil layl. Malam ya ci gaba da cewa qala wala yaqtaru bi qawliha, cewa lalle mutum kada ya rudu da fadinta kana yusalli, cewa ya kasance na sallah. To da lafazin kana bi ma'ana daimuma kenan, continuously, ya kasance na yayi jiya, ya shekarun jiya, yayi sati 2, yayi sati 5, yayi wata kaza, yayi shekaru, ya kasance na yi, an saba an gan shi. To kada ka rudu da fadinta kana yusalli. To malam zai mana magana akan me ake nufi da an kacewa ne kana yana kaza. Shin ana nufin kana yana shekara shekaru yake yi, ko idan ma ya yi sau ɗaya sau biyu a ce musu kana? Mana ya ce fa innal mukhtar, abin da aka zaɓa ko abin zaɓi game da wannan matsala, alladhi alaihi al-aktharun, wanda mafiyan malamai suke kansa, wal muhaqqiquna min al-usuliyyin, da kuma malamai masu tabbatar da bayanai daga cikin malaman usul fiqh, anna lafzata kana, cewa lafazin kana la yalzamu minha ad-dawamu wala at-tikrar. Ba dole ba ne idan kace kana wani, kana fulan, kana wani yana kaza, a fahimta daga cikin lafazin kana bi ma'ana wato akwai maimaitawa ko kuma ya kasance ya dimantu akai. Wa innama hiya fi'lun madin, ya ce lafazin kana fi'li ne madi, abin ya riga ya wuce, past tense ne, tadullu ala wuqu'ihi marra.
Wanda yake nuna cewa ne ya aikata sau ɗaya. Fa in dalla dalilu amalin bi, idan aka samu dalili da ya nuna aiki a bisa wannan aiki da aka yi, sai aikata. Wa illa fala taqtadihi bi wad'iha. Sai dai mu sani lafazin kana baya nuna cewa lafazin an dimantu ana yi ko kuma an sha yi, an sha yi, an sha yi. Mala cewa qad qalat Aisha, nan Aisha take cewa kuntu utayyibu, na kasance ina sa turare ga Rasulullah sallam li hillihi qabla an yatuf. Wato a lokacin da sallam ya sami hilli, wato lokacin aikin haji, idan yayi aski, alga misali ranar babbar sallah da ihraminsa sallallahu alaihi. To dan mutum ya yi ayyuka guda biyu a ranar babbar sallah, to tahallala min hajjihi, wato ya samu tahlilus sughra, wato ya halale daga cikin aikin hajjinsa. Zai iya yanke farcen sa tunda haji ya aski ma karewa, an gama magana. Zai iya cire farce, ya cire gashin hammata da marasa. To sai ta sa masa turare, ta ce me? Qabla an yatuf, kafin ya je tawaful ifada. Sallam ya yanka dabbarsa, sannan ya aski, shikenan tahallala. To ban ta zai je jifa, kaga tahallala ya sake kara. To kafin ya je tawafi a ɗakin Allah na ranar babbar sallah, to sai ta ce kuntu utayyibu, na kasance ina sanya masa turare. To shine ma nake cewa wa ma'lumun, abin da aka sani, an sallam lam yahuj ba'da an sahibatu Aisha illa hajjatan wahida. Ace abin da aka sani, ai ba a taɓa samun wani aikin haji ba wanda na Aisha radiyallahu anha ta bi ma'aiki, ta zama kamfani ɗinsa, suka yi aikin haji tare a rayuwarsa, sai mai aikin haji guda ɗaya, wai hajjatul wada, ita ce aikin hajjin bankwana. Amma sai ta amfani da lafazin me? Kuntu, na kasance. Kala ya ce wala yuqalu, bai kamata a ce ba la'allaha tayyabatu fi ihramihi bi umra. Yace bai kamata a kawo wannan ma'anar ba a ce ai ta yiwu ta sanya masa turare ne lokacin da yake umra, ko umrar da yi umratul qada da yi, ko umrar da ya zo aikin haji, ko lokacin da aka yi Fatu Makka, ko lokacin da ya je yaƙin wato Ta'ifa, ya dawo ya shigo Maka da umra sallallahu. Yace li'anna al-mu'tamira la yuhillu lahu at-tib qabla at-tawaf bi ijma'. Yace saboda idan aka ce lokacin umra ne aka sa masa turare, to a shi mutumin da ya ce labbaik Allahumma umra, ya yi shirin umra, ya sa ihrami, bai halatta sun yi turare ba kafin ya dawafi, har sai ya sauke umrarsa sannan zai sa turare. Kaga alamar tana magana akan aikin haji guda ɗaya tallan tallan sallam shine yayi shi aikin hajin bankwana, sannan da ita aka yi, ko take ba da labarin abin da ta yi masa, amma ta yi amfani da lafazin kuntu. Kaga lafazin kuntu baya nufin cewa an daɗe ana yi ko kuma an yi an sake maimaitawa. Wannan shine kauli mafi inganci akan irin wannan masailin da mutum kada ya amfani da su ya ɗauka abin ci gaba yake. Ma ce fa thabata annaha ista'malat kana fi marratin wahida. Tace ya tabbatu cewa Nana Aisha ta amfani da lafazin kana, amma a gurin abin da ya kasance an shi ne sau ɗaya. Qala ce wa innama ta'awwalana hadithan raka'atayn. Yace amma sai dai mu mun yi tawili, mun fassara hadisin da ya zo yake magana akan raka'an nan guda biyu. Li'anna riwayat al-mashhura fi sahihain, sau da ruwayan da suka zo shahararru a cikin sahihain, Sahih Bukhari da Muslim, musarrahatun bi anna akhir salati sallam fi al-layl kanat witra. Sun mai ce sallam lallai sallar sallam da yake ta dare ta ƙarshe ita ce witri. Wa fi sahihain, ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, ahadithun kathira mashhura, hadisai masu ɗimbin yawa sun shahara a wajen mutane, an san su, bil amri, suna ba da umarni, lafazin su na umarni ne, bi ja'ali akhir salati al-layl witra, lalle mutum ya sanya sallarsa ta ƙarshe ta dare ta zama witri. To fa kaifa yadhunnu bihi sallam ma'a hadhihi al-ahadith wa ashbahiha? Ta kaka za iya fahimtar ake ma sallam da wannan hadisai da makamantansu annahu yudawimu ala rak'atayn ba'da al-witr? Ya sallam yana demantuwa yin raka'o'i guda biyu bacin ya witri, wa yaj'aluhuma akhir salati al-layl, kuma sai su ne sallarsa ta ƙarshe, raka'o'in nan guda biyu kuma a zaune bacin ya witri. Idan an gane wannan, malai yake so ya ja mana hankali wajen wannan matsala. Sau da aka ji ana ba da ra'ayi, ana tambayar malami da azumi, masalatin da suke raka'a 11 ko 13 an fi kawo wannan matsala a ciki. Amma masalatin da suke raka'a 23, to dama an gaji, me za ka kara? Ba kowa ne zai kara ba. Ya zo bulle ma aka yi raka'a 10, aka sake raka'a 10, Aka yi aka wuturi guda uku. Ba shi ba zai zo ce maka cewa malam, to yanzu wuturin ta ƙarshe ina so na ƙara wata a gida, ya gaji. Kaɗan ne za a samu yake da zuciyar da zai iya ƙara a gida. To ba inda ake kallon irin wannan matsalar sai masallacin da ake raka 11 ko 13. To nan ne mutum zai ce ai akwai dama, eh, za mu ƙara. Ko kuma a ce lokacin, wato lokacin goman ƙarshe an yi 20 tarawihi, sannan za a yi 10 tahajjudi. Nawa kenan? 30 ga uku, 33. Sannan dan rigima ya ce a tambaye shi ya halatta mutum ya ƙara, ba kowane zai wannan abu ba. Shi yasa wasu malamai suke cewa bid'a ce a cin da uku yayi yawa. Amma ba a zamanin Imam Malik ana yi raka 40, zamanin wasu tabi'an ana raka 40. To wanda zai iya cewa ta yi hadisan ne suka zo wajen Nana Aisha suka basu bazu a wajen sa an sani ba da yawa. Tabbas akwai abin da ga wani tabi'in yayi bai samu wani hadisin. A zamanin mu akwai mutumin da yana da hadisai sun fi na sahabi, sun fi na wani tabi'in, amma kuma imani a wajensa yake, tsoron Allah a wajensa yake, kishin addini a wajensa yake, kusanci da ma'aikin sallah a wajensa yake, sai da ransu don kayan sallah a wajensa yake. Amma ta mun fi su ilimin, amma ko sun fi fahimta addini. To saboda haka kada mutum ya rudu. A shahid abin nake so na faɗa shine idan mutum ya aka yi raka a 11 da shi ko 13, to shin idan liman ya yi kawo wuturi ta ƙarshe zai sallame da liman ne ko zai miƙe ya kawo ɗaya? Wannan saɓani da wajen malaman fiƙo. Kauli na farko suka ce bai halarta ba mutum ya shiga gonar liman, ya shiga motar liman, ya shiga gidan liman, sannan liman ya sallame, kai ka iya sallamewa ka miƙe. Ta ce ka halafa wa liman. Asala ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, an sanya liman ne dan a kwaikwaye shi, idan ya kabbara kai kabbara, idan ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin ku ce amin, in yi ruku'u ku yi ruku'u, in yi sujuda ku yi sujuda, haka in yi ce assalamu alaikum ku ce assalamu alaikum. Wasu suka ce bai halatta ba liman ya sallama kai ka miƙe kawo ɗaya. Ƙauli na biyu suka ce ya halatta, saboda akwai lokacin da mutum zai zo bai samu sallah ba, to dan liman ya sallame sai mutum ya tashi kawo abin da ake masa. Malaman farko suka ce ai wannan raka'a ce bai samu, bai cika ta ba, amma wannan ya samu da shi aka fara, ba abin da ake masa. To ka lalura wancan hukuncin wancan wanda zai rama daban, wannan shi kuma da yake cikin layi ba abin da ake masa daban. To ala kulli hal daɗin abin duk a nafila ake ba a farilla ba. Ita kuma nafila al'amarinta mai sauƙi ne, tunda ma za ka yi a zaune, ruku'un ma a zaune za ka yi, kai sallame ga baki ɗaya a zaune, kaga abin fi si'a. Kuma su malamai suke cewa ma ko da nafila ce kai kuskure babu qablat ba da ciki, ka yi mantuwa ko ka kare sai dai dan ƙarin yayi yawa ko ragin yawa. To shine malamai suke cewa nan za a kawo wato qabl da ba'di, amma in ba haka ba za a kawo. To dan muka dawo kan wannan magana, tunda akwai sabanin malamai akai, to ya za a yi? Shin ya halatta mutum ya fita? Wani suka ce liman in zai kabbara kar ka bi shi, in ya shafa'i na biyun ƙarshe daga shi zai miƙe wuturi kar ka bi shi, tun da ya sallame ka. Yaushe ne liman yake sallaman mutane? In ce assalamu alaikum ya sallama kowa, sai kuma tashi ya kawo. Dole ne ka bi shi? Ba dole ba ne, daman nafila ce. To sai ka koma gida, ko kuma koma bi kai raka guda biyu a gefen masallaci, ko ka ji gida kai ta sallolinka. Amma muddin ka shiga, muddin aka wuce da kai, to kayi wuturi, sunan kayi wuturinka ta ƙarshe. Masu ko ce a sanya wuturi a cikin sallolinka na dare su zama wuturi, sannan kuma ba a wuturi sau biyu. To a bisa wannan ya za a yi mutum yi? A sallan ya ba mu umarni shira minti 3 na insha Allah zan warware. Lallai mutum ya mai da wuturinsa raka'a ta ƙarshe sallolin da zai a cikin darensa, sannan ba a wuturi guda biyu. Sai wani kace sallam shi da kansa ɗin idan ya yi wuturin sai ya raka'a guda biyu a zaune, kuma hadisan sun inganta ba su da matsala. To shine malam ke cewa qala ya ce wa amma ma ashara ilaihi alqadi Iyad, amma abin da Imam Qadi Iyad yayi nuni zuwa garin sa fi tarjih al ahadith al mashhura, wajen wato fifita da dora da rajja hadisai wanda suka shahara wasu a cikin Sahih Bukhari da makamantansu, wa radda riwayatar rak'atayn falaysa bisawab. Sannan ya ture ruwaya take magana akan raka'a guda biyu da ake yin sa a zaune, wacce sallam ya yi wuturi sai kawo su guda biyu ya ture ta, wato sai fifita hadisai ingantattu ban suka shahara an sallam yana wuturi kawai akan ruwaya wacce take Sallam ya kasance idan ya wutiri zai kawo raka'a guda biyu a zaune. Li'anna al-ahadith idza sahhat wa amkana al-jam'u bainaha ta'ayyan. Yace saboda hadisai idan suka inganta, wannan sun inganta, wannan sun inganta, sannan wa amkana al-jam'u, zai yi a hada su ko da an ga sun karo, amma za a iya hada su su bada ma'ana. Yace ta'ayyana, wajibi ne a yi jam'i. Wa qad jama'na bainaha walillahi alhamdu. Yace gashi mun tattara su, mun hada su guri ɗaya. To me jam'in da Imamu Shaukani yayi? Za mu ji abin da Imamu Shaukani yayi. Yace wa aqulu, nake cewa, amma al-ahadithu allati fiha al-amru lil umma, kaga hadisan da suka zo da bayani a sallam ya bada umarni ga al'umman musulmi gabaki ɗaya, bi an yaj'alu akhir salati al-layli witran, lalle ya sanya ƙarshen sallar su ta dare ta zama ita ce witri. Yace fala mu'aradata bainaha wa bain fi'li sallam. Yace wannan umarnin bai yi karo da aikin ma'aiki ba sallam lil raka'ataini ba'da al-witr, game da raka'o'in da ya guda biyu bacin yayi witri sai ƙaru guda biyu. Shi ya hana al'umma kada su yi, shi kuma yayi. Shin akwai karo? Babu karo. Saboda me? Lima taqarrara fil usul, na daga abin da ya tabbata a cikin usul fiqh, anna fi sallam, to aikin ma'aikin sallam la yu'aridu al-qawl al-khas bil umma. A sallam idan ya aikata aiki, aikinsa baya cin karo da umarnin da yawa sahabbansa. To da umarnin da yawa sahabbansa daban nasa ne, shi kuma abin da ya aikata daban. To da akwai abubuwa da dama a sallam zai yi shi kadai nasa ne khas, mu ko ba ci mai ba. Allah ga misali azumin kwana 3 a jere, a sallam ya hana yi. Suka ce kai kana yi, ya ce ai Allah na ce da shi, na sha da shi, ni da kai ko Allah ba ya ce da mu, Allah ba ya sha da mu. Kaga mutum ya kankan ba ya ce zai yi, in ya sume shi ya sume, in ya mutu kuma zai bada bayani a can. Allah bai daura masa ba. Sannan mutum ya kiyamul laili har sai kafarsa ta fashi, Allah bai daura maka ba. An sallam yayi. Sannan wasu sahabbai da suka shiga gidan manyan suka tambayi iyalansa, suka ce a sallam ya yake sallah ne? Shi ya kasance yana sallah sai mu ɗauka ma ba zai bacci ba, yana azumi sai mu ɗauka ba zai sha ruwa ba. Ya ce fa annabi kenan fa. Suka ce na'am, an gafarta masa abin da ya da abin da zai ballanta namu. Sai ya ce shi ya dinga kiyamul laili har ya mutu. An sallam sai ya hana su. Gashi kiyamul laili alheri ne har su mutu. Ɗaya ya ce ya dinga azumi kenan har ya mutu. Ɗaya ya ce ba zai aure ba. Duk abin alheri ne. Yin aure abin alheri ne. Na'am, yin aure alheri ne, kuma auren ma alheri ne, ya danganta. Ma sallam ya ji labarin su, ya hukumi mace ma bala aqwamin, ya labarin jama'u jama'u, wani da wani suke cewa kaita wa kaita, suke cewa kaza da kaza. Eh sani na fi sanin Allah, na fi tsoron Allah. Yace na kasance ina kiyamul laili, ina bacci, ina azumi, ina shan ruwa, kuma a tazawwujin nisa, ina aure. Fa man ragiba an sunnati fa laysa min. Gashi shi yayi amma ya hana su yi. Ashe ba dukkan abin da Annabi sallam yayi bane. Akwai abin da yayi za mu yi irin nasa, akwai abin da ya nasa ne shi, khususiya ce tasa. Malai ce fala ma'ana lil istinkar, yace bai kamata a inkar raka'a guda biyu. Annabi sallam ya kasance yana raka'a bakwai lokacin da ya manyanta ya kai shekaru, kuma yana raka'a tara sallam lokacin da yake jin ƙarfin jikinsa. In yayi su sai wuturi na tara, sannan sai raka'a guda biyu a zaune, 11, sallallahu alaihi wasallam. Yace wa amma ahadith annahu kana sallam annahu kana akhir salati sallam min al-layl witran falaysa fiha ma yadullu ala ad-dawami lima qarrarahu min adami dalalati lafzi kana alayh. Yace amma hadisin da yake magana kana akhir salati sallam min al-layl witran, sallam ya kasance wato yana maida raka'arsa ta dare ta ƙarshe ita ce wuturi da lafazin kana. Yace wannan lafazin baya nuna a bisa dawa. Haka duk lokacin da an ce kana kaza, to kana nan ba ta nuna cewa annabi sallam yana yin sa ne alad dawa. Zai iya yiwa mutum sau ɗaya gani ce annabi sallam ya kasance yana yi, wato yayi sau ɗaya. Yace fa tariqul jam'i bi i'tibarihi sallam, yace idan muna so mu hada wannan bayani har ila yau, an yuqa sai mu ce innahu kana yusalli rak'atayn ba'da al-witr. Sallam ya kasance yana yin raka'o'i guda biyu bacin yayi wuturi taratan wani lokaci, wa yad'uhuma taratan wani lokaci kuma yana barin su. To mutumin da ya ga sallam yana yin wuturi ita ce sallarsa ta ƙarshe, to a ran da ya ganshi ya yi wuturi na ƙarshe bai ƙara guda biyu, ran nan bai guda biyu ba. Wata rana kun yi wuturin sai ka guda biyun sa a sallar sallam, wannan nasa ne sallam. Ran da ya wuturi bai kawo raka'o'i guda biyu ba, ya kasance irin namu. To mutum ya irin wannan. Dan da kuma sallam ya ga yana so ya ƙara, Sai ya wutirin, sai ƙaro guda biyu yana zaune, sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine kauli mafi inganci yadda mutum ba zai fada cikin iskali ba. Ina gani za mu tsaya nan, sati mai zuwa ma dora akan wannan matsalar insha Allah. Inda ko tambaya ko ɗaya ko biyu sai insha Allah.